Banza ta kori wofi, magana jari ce. A wata shekara, an taɓa yin tsananin yunwa a wani gari har ya kasance talakawa da matsiyata ba su da wani abinci sai rogo, rogon ma ba kowa yake da shi ba sai mai dalili. Waɗanda ba su da rogo a wannan lokaci sai dai su fita gonakin rogo tsakar dare su sato rogo domin su ci su rayu. A cikin wani dare wasu samari su uku suka yi shawara a kan su je gonar Madaki domin su sato rogo. Guda a cikinsu ana ce masa Ƙodago a taka a karye, ɗayansu ana ce masa Ƙazinzimi a ganka a raina, guda kuwa ana ce masa Kaɗan mai ban haushi. Lokacin da suka isa cikin gonar rogon ɗauke da kwandunansu, sai suka yi shawara a tsakaninsu cewa ya kamata su ci su ƙoshi sannan su cika kwandunansu, in ya so washegari in gari ya waye su kai kasuwa su siyar. Nan fa suka haƙo rogo suka koma gefe suka fara ci. Guda a cikinsu ya faɗa da murya ƙasa-ƙasa. Ƙodago ya ce, "Kai, ai fa rogon mutumin nan duk zaƙo ne." Guda ya ce, "Haba, ai rogon ba dai zaƙi ba, in kana ci a bakinka sai ka ji tamkar sukar." Ƙazinzimi ya ce, "Ai Allah ya buɗa mana ƙofar arziki." Tun suna cin rogon nan cikin raɗa har suka mance suka koma suna magana da ƙarfi tamkar suna cikin gidajensu. Bayan sun gama ci sun ƙoshi, sai suka ci gaba da tugar rogon nan suna cika kwandunansu. Ana tsaka da haka sai wasu ‘yan gadi suka jiyo su, sai suka laɓaɓo suna cewa, "Tare su ta nan, kar su kai, harba ta nan, duk wanda ka samu kashe shi." Suka fara harba kibiya tsul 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 cikin dare. ‘Yan gadin nan kuwa wasu ƙauyawa ne, domin daga jin yadda suka tasamma ɓarayin nan, ka san tashin ƙauye ne gaulaye, domin inda ya kasance ‘yan gadin ne na sosai, yanda yake cikin daren nan ne, laɓaɓawa za su yi cikin sanda ba tare da sun gansu ba, su damƙe ɓarayin nan. Ko da ɓarayin nan suka ji haka, sai suka kwashi ‘yan kayansu suka rintuma a guje. Kasancewar lokacin cikin tsakiyar dare ne, duhu babu wanda yake ganin ko da gabansa, amma waɗannan ‘yan gadin sai suka ci gaba da bin motsin ɓarayin nan cikin azama suna cewa, "Harba ta nan, kada su kai." Ɓarayin nan suka ci gaba da gudu tamkar ransu zai fita, ‘yan gadin nan na biye da su. Suna cikin gudu sai Ƙodago ya yi wa saura raɗa ya ce musu. Suna cikin gudu Ƙodago ya raɗa ga ‘yan uwansa ya ce da su, "Kai, ni fa na gaji, ina ga ya kamata mu yadda kwandunan rogon nan mu ta kanmu." Guda ya ce, "Ni ma fa abin da nake ta ƙoƙarin in faɗa mana kenan." Ƙazinzimi ya ce da su, "Kada ku yi saurin karaya, ku ɗan jure kaɗan ku ga tawa dabarar." Kawai sai ya faɗi rica a ƙasa ya ce, "Wayyo Allah ‘yan uwana, ku yi min rai ku gafarce ni, ashe wannan harbin da na gaya muku cewa an yi min sai yanzu dafin ya narke, in dai tawa ta ƙare, ku yi wa Allah ku bar ni a nan ku wuce ku tafi gida." Sai guda ya amsa da cewa, "Yi haƙuri dai ka ƙara daurewa, ƙila ma isa gida, idan mun je ma baka maganin dafin da idan ka sha ka amayar da wannan dafin." Ƙazinzimi ya ce, "Ni dai tawa ta ƙare, ina maganar tashi." Ƙodago ya ce, "Lalle kuwa idan ka mutu ma je ga sarki, mu ji dalilin da ya sa suka kashe ka, don dai mun ɗebi ‘yar saiwar rogo mu ci don kada mu mutu da yunwa." Ƙazinzimi ya marairaice ya ce, "To, mu tafi mu ga ko na iya." Ko da ɓarayin nan suka faɗi haka sai suka ƙara mai. ‘Yan gadin nan kuwa sai guda ya dubi guda sai ya ce masa, "Kai, ka ji abin da suka faɗa?" Sai guda ya ce, "Na ji mana, kai ka ji me suka faɗa ne?" Guda ya ce, "Eh, na ji abin da suka faɗa, amma kuma muka aikata musu, ai halas ne, mu ƙara gaba mu gani ko sun yadda abin da suka sata." Ko da Ƙazinzimi ya ji suna tafe sai ya sake faɗuwa rica ya ce, "Wayyo ni Allah na shiga uku. Da na ce mu ƙara gaba ko na iya ƙarasawa gida, amma na ji ba zan iya ba. Dan Allah ga wasiya, ashe ƙasa ke kira na, idan kun je ku ga iyalina su yi haƙuri su dangana, dukkan mai rai mamaci ne, amma na so in ƙarasa gida in samu inda za a lura da ni don kada in kumbura Kafin safe da ‘yan gadi suka ji haka, sai suka yi kasake suna saurare. Ya ci gaba da marairaicewa yana ba da wasici, ya ce, "Idan kun je gida, a ebi fan 30, sile 30 daga cikin kuɗaɗen da na bari, a bayar sadaka, sannan na bar muku amanar ‘ya'yana, don Allah ku kula da su, kar su sangarce." Ya yi kalmar shahada. Da ‘yan gadin nan suka ji haka, sai wannan ya dubi wannan, wannan ma ya koma ya dubi wannan. Ƙodago da Kaɗan kuwa sai suka shiga salallami suna tafa hannu suna cewa, "Kar ka ga kamar ka yi mutuwar kare, ba ka yi mutuwar kare a nan gurin ba. Mun tabbata duk wanda ya harbin nan har ya same ka, zuwa gobe sarki yakan sa shi ma a tsire shi, sannan babu inda za mu tafi mu barka, in suna kashe mu duka ne su zo su kashe mu. Mun tabbatar kuwa su ma sarki baya barinsu a raye." Ko da ‘yan gadin nan suka ji haka, ba su jira yanke wata shawara ba, nan take suka rintuma a guje suna in ba ka yi banguri. Tif, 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 ƙarar gudunsu. Ko da guda ya ji duk sun gama guduwa, sai ya miƙe tsaye ya ɗauki kayansa, saura yana gaba, saura na biye da shi a baya har gida. Ko da suka je suka ajiye kayan rogo, nan fa kowa ya samu ruwa mai sanyi ya kyankyama. Abinka da kayan zalunci, nan take ya murɗe musu ciki, sai kwanta a ƙas suna ta juye-juye. Kafin safiya suka dinga amai da zawo, rogo na fita ta hanci da baki. Gari bai gama wayewa ba, dukansu ukun nan sai da suka tunkuyi birji, ma'ana suka mutu. Aka zo aka same su da safe, kace-kace cikin ƙazanta, ciki ya yi sintimtim, aman rogo na fita ta hanci da bakunansu. Nan fa jama'a suka haƙiƙance cewa rogo suka yi wa cin yunwa har ya zama ya yi ajalinsu. Aka ‘yan koke-koke na al'ada, aka ƙare aka binne su. Sauran ‘yan gadin nan kuwa, duk ran da biyu suka haɗu sai su ce, "Ni fa ba ni ne harbin nan ba." Sai guda ya ce, "Ni ne nake biye da ku ta baya dama, sai kuma za a ce ni na harba?" Gudan da baya nan ya ce, "Na ga alama sun kuke ɗora min laifi, idan ma ni ne harbin, ai ku kuka ce na harba." Suna nan zaune suna jira, yau za a toni asirinsu zai tonu, gobe asirinsu zai tonu, suna nan cikin ɗarɗar. Har tsawon lokaci dai ba su ji wani abu ya faru ba. Jama'a, nan da kai ƙarshen wannan hikaya, sai mun haɗu da ku a sabon labari na gaba. Magana jari ce, yaro ba da kuɗi a gaya maka.